Tofa turkashi wasu rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da suke iske mu daga ƙasashen AES ɗin Nijar, Mali, Burkina. A yanzu haka dai jamhuriyar Nijar ɗin ƙarƙashin jagorancin Janar Darme Abdurrahman Tchiani sun cimma wata yarjejeniya tsakaninsu da takwarorinsu ƙasar Mali, inda suka cimma wata sabuwar yarjejeniyar cinikin man fetur wacce ta tanadar da jigilar man fetur a ƙasashen biyu sakamakon yanke alaƙa tsakaninsu da ƙasar Algeria. Jamhuriyar Nijar ɗin dai za ta taimaki ƙasar Mali akan matsalar man fetur ɗin da suka shiga tun bayan da ƙasar Algeria ta yanke alaƙa da ƙasar Malin, yayin da wasu ke maraba da wannan al'amari, wasu kuma ke ganin jamhuriyar Nijar ɗin dai ita ke amfanar da dukkan ƙasashen AES ɗin a cikin wannan alaƙa, musamman ma ta fannin man fetur. Haka zalika wasu na ganin akwai haɗari a cikin wannan jigila sakamakon rashin tsaro a arewacin ƙasar Malin, kamar yadda za ku ji. Haka zalika akwai batun fitowa domin ƙarin haske daga jamhuriyar Nijar wanda mai magana da yawun gwamnatin jamhuriyar Nijar ɗin ya fito akan batun zaɓen harshen Hausa da ake ta cece kuce, cece kucen dai ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Za ku ji mu ɗauke da rahotannin. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kawo mana ci gaba mai ɗorewa, ya ƙara ƙarfafa wannan danƙon alaƙa ta ƙasashen AES ɗin Nijar, Mali, Burkina. Da wannan zamu ce ayi sauraro lafiya.
Gwamnatin mulkin sojin ƙasar da takwararta ta ƙasar Mali sun cimma wata sabuwar yarjejeniyar cinikin man fetur wacce ta tanadi jigilar man daga Nijar zuwa yankin arewa mai nisa na ƙasar ta Mali. Ƙasashen biyu sun cimma wannan matsaya ce da nufin shawo kan matsalar ƙarancin man fetur da garuruwan yankin arewacin Mali suka shiga bayan Algeria ta rufe iyakarta da ƙasar ta Mali. To sai dai wasu na ganin shirin na cike da haɗari bisa la'akari da yadda matsalar tsaro ta yi kamari a yankin. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, ya duba mana wannan batu a rahotonsa.
A ƙarshen wata ziyarar aiki ce da tawagar waɗansu manyan jami'an gwamnatin ƙasar ta Mali ta kawo a Nijar, ɓangarorin guda biyu suka cimma wannan yarjejeniyar kasuwancin man fetur, wacce ƙarƙashin ta Nijar ɗin za ta taimaka wa ƙasar Mali wajen samar da man fetur a yankin arewa mai nisa na ƙasar ta Mali kusa da iyaka da Algeria. Yankin da garuruwansa suka fada cikin matsananciyar matsalar ƙarancin man fetur da na diesel a makonnin baya-bayan nan, inda farashin kuɗin lita ya ninka kusan gida biyu bayan da gwamnatin ƙasar Algeria ta ɗauki matakin rufe iyakarta da Mali a sakamakon tsamar ta haɗa ƙasashen guda biyu. Kuma Malam Bana Ibrahim, wani ɗan fafutuka a Nijar da ke goyon bayan mulkin soja, ya yaba da wannan yarjejeniya wacce ya ce a bar alfahari ce ga ƙasashen IOS.
Tunda irin yarjejeniya suna ƙara hulɗa da ƙarfafa zumunci da ke tsakanin ƙasashenmu, to kuma abu ne da zai kawo babban ci gaba bisa kan tattalin arziki ƙasashenmu biyu, kuma talakawan Mali za su ci moriyar wannan yarjejeniya wanda dama haka mun so a cikin ƙungiyar ECOWAS bata samu ba, yau a cikin ƙungiyar IS an fara samun irin wannan yarjejeniya.
To sai dai Malam Siraji Isa na ƙungiyar Mojan nuna adawarsa yayi da wannan yarjejeniyar samar da man fetur ga ƙasar Mali, yana mai nuna damuwa kan yadda ya ce ƙasashen IAS ke ci gaba da ci da gumin ƙasar Nijar cikin wannan tafiya ta su ta kawance.
Idan ka ɗauka bisa ga wannan haɗin gwiwa na Nijar da Burkina da Mali, duka wannan ƙasashe Nijar ita ke ci da su, ita ke shayar da su, ita ke ba su man feta arha kacal. Akwai wani gami ma kyauta ne ake ba su. Ka faɗa mini misali guda na amfano wanda 'yan Nijar ke samun daga Burkina ko daga Mali, babu.
To amma wasu masu sharhi kan harkokin tsaro a ƙasar ta Nijar na ganin shirin shiga da man fetur daga Nijar zuwa arewacin Mali shiri ne mai cike da haɗari ta la'akari da yadda ƙungiyoyin 'yan ta'adda da na 'yan tawaye suka yi kaka gida a wannan yanki na ƙasar Mali. Malam Alkasim Abdulrahman mai sharhi kan harkokin tsaro a Nijar na daga cikin masu irin wannan damuwa.
A arewacin Malin bayan an san duka abubuwan da suke faruwa da shi.
Ina ga ita Nijar sai ta sa ido ƙwarai, sai da kai kasance wani ɓangaren naman ya je faɗa hannun wanda bai kamata ba, ko kuma a je a yi wata yarjejeniya tsakanin wasu 'yan kasuwa wajen kai man, ya kasance ana biyan wani harashi na su wanda ke ɗauke da makamai suke iya barazana akai haka. Kenan idan ba ya hankali ba, yana ya zama wata hanya wanda su wanda ke ɗauke da makaman su riƙa samun 'yan kuɗi na shiga, ko kuma su riƙa samun mamai bayan duk ƙoƙarin da ake na a daƙile musu hanyar samun mai saboda rage zarga-zargar su daga nan zuwa can.
Wannan yarjejeniyar samar da man fetur ga arewacin ƙasar Mali daga jamhuriyar Nijar na daga cikin alkawarin da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta ɗauka a watan Disamban 2023 na tallafawa ƙasar Malin da lita miliyan 150 na man fetur a ƙarƙashin shirin nan na bai ɗaya na samar da cikakken 'yancin ƙasashen AES a fannin makamashi.
A karon farko gwamnatin ƙasar ta fito ta yi bayani kan dalilinta na zaɓen harshen Hausa daga cikin dukkanin harsuna a matsayin harshen ƙasa da a nan gaba ka iya kasancewa harshen aiki. Wasu dai na ganin nan gaba harshen ka iya maye gurbin Faransanci da al'ummar Nijar ɗin suka gada daga Turawan mulkin mallaka na Faransa. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Tsawon kimanin mintuna 40 ne dai Dr. Sumana Bubakar, minista kuma daraktan fadar shugaban kasa kuma mai magana da yawun gwamnati, ya shafe a tattaunawa da aka yi da shi ta gidan talabijin na ƙasa na RTN, inda ministan ya ce ya yi matuƙar mamaki kan yadda ya ji wasu 'yan ƙasar ta Nijar suka karkata manufar wannan mataki da aka ɗauka na ƙuduri mai lamba 12, inda suka bashi wani launi na daban domin saka rudani tsakanin 'yan ƙasa.
Le Hausa est une langue parlée, comme le Gourmanki est une langue parlée, comme le Fulfulde est une langue parlée, comme le Toubou est une langue parlée, comme le Germain Songhai est une langue parlée.
Ya ce Hausa ko Gurmanci ko Fulatanci ko Buzanci ko Tubanci ko Zabarmanci, Sanwayanci, don harsuna ne da ake magana da su a ƙasar Nijar, kuma babu wanda ya fi wani a fannin daraja, duk ɗaya suke.
Et parmi ces langues, on a distingué le Hausa comme étant la langue nationale.
Sai dai kuma ganin abubuwan da suka wakana a wannan ƙasa tun bayan da aka yi juyin mulki, inda ya kai mu ga rungumar aƙida ta samun cikakken incin kai.
On a parlé des langues parlées, et parmi ces langues parlées, on a distingué le Hausa comme étant la langue nationale.
To shine yasa a cikin harsunanmu da ake magana da su a Nijar aka ce a zaɓi harshe guda da ake gani idan za mu koma ga amfani da harshenmu na gida zai fi sauƙi ga kowa.
Ici, l'idée est de passer sur un même niveau, sur un niveau. Les Nigériens vont apprendre très une langue qui aujourd'hui même est pratiquée et parlée par une grande majorité des Nigériens.
Ina ganin ba tare da nuna son kai ko wata manufa ba, idan ana son harshe da 'yan Nijar suka fi yawan magana da shi, ai shine harshen Hausa.
Quelle langue allons-nous choisir? Toute considération à part et en toute sincérité. Et bien sûr, le Hausa.
Da yake magana kan wannan batu, Alhaji Baba Elmakiya, shugaban ƙungiyar farar hula ta Sedal Bar Diashi Nijar, ya ce lalle shi ya fito ne daga kabilar Sanwayawa kuma ya girma a yankin Hausa. Amma a ganin shi, duk da cewa Hausa ita ce aka fi amfani da ita a Nijar, amma ya kyautu a ce gwamnati ta ja baya kan wannan batu.
Mu mun so da magabatan ƙasa masu jagorancin ƙasar Nijar yau da su ja da baya. Saboda ƙasar ba ta san wani tashi hankali ba kan harkar kabila ko wani sasan shi da mine ba mu ga me yasa wanga abun zai kace ce ku ce haka ba.
Shi kuma Idagero wani tsohon soji ne da ya fito daga kabilar Zabarmawa, ya ce lalle akwai rashin fahimta a cikin wannan lamari.
To mu zabarmawa abu da muke gani, kowa ya saya bisa harshen nashi. Ba ke za a maida zabarmanci ba a Hausa ba. Ba za a cewa da an ɗauko Hausa a maida sa zabarmanci ba. Ba za a iya cewa an ɗauki buzanki a maida sai Hausa ba. A'a, ba haka ba take. Amma lalle Hausa, mutane da yawa suna magana Hausa da yawa. Ni ba zabarme ne, amma ni Hausa nake yi. Yanzu ko ina magana ma an san dai ni ba zabarme ne. Mai furtan Hausa nake gayi.
Mutane da dama dai sun yi zargin magabatan ƙasar ta Nijar da nuna ɓangaranci wajen zaɓen harshen na Hausa a matsayin wanda aka fi amfani da shi a ƙasar, wanda a cewar mai magana da yawun gwamnatin ta Nijar Dr. Sumana Abubakar, mutane su sani cewa babu komai a zuciyar shugaba Cani sai kyakkyawar aniya ta aiki don ƙasa da kuma 'yan ƙasa.
Jamais il ne viendra à l'idée du gouvernement.
Ya ce, babu wani nufi a zuciyar gwamnati ko ta shugaban ƙasa Cani na cewa a fifita harsuna ko ƙabilu a wannan ƙasa.
Jamais il ne viendra à l'idée du président Tiani de rentrer dans une logique de classification des langues et des ethnies.
Ya kamata kowa ya san cewa batun zaman tare tsakanin al'ummar ƙasarmu batu ne wanda babu wani wanda zai yarda ya kama shi cikas ta sabili da wasu bukatu na daban.
Il y a des limites qui il faut regarder notre communauté nationale avec beaucoup de respect. Et il faut nous sommes
Don haka ina ganin yana da babban muhimmanci ɗan Nijar su yi wa wannan gwamnati kyakkyawan zato, domin muna yin komai ne da kyakkyawar manufa.
faisons de bonnes. Il s'agit tout simplement ici qui va nous permettre de
Burin shine na samu harshe da zai fi mana sauƙi a fannin sadarwa tsakanin 'yan Nijar gaba ɗaya.
et éventuellement, dans un avenir proche, de constituer notre langue de travail.
Amma ba mu taɓa tunanin cewa wannan harshe ya fi wannan daraja ba.
C'est cela n'a jamais on n'arrive pas à par quel moyen.
Kuma abin da ya fi bamu mamaki, ta yaya ne aka yi mutane suka karkata batun suka mayar da shi kan batun kabila?
Les gens sont arrivés passer de langue à ethnie.
Domin babu inda aka yi batun kabila, batu ne ake na harshe.
Jusqu'à ce niveau-là, nulle part il n'est fait mention d'ethnie.
To sai dai abin jira a gani shine ko wannan ba da haske da mai magana da yawun gwamnatin ta Nijar ya yi zai taimaka wajen kwantar da wannan cece kuce ko kuma a'a.
To Allahumma amin, Allah ya tabbatar da alkhairi a cikin wannan ƙarin haske da mai magana da yawun gwamnatin jamhuriyar Nijar ɗin ya fito ya yi a kan batun cece kuce da ake ta yi bayan zaɓen harshen Hausa a matsayin harshe wanda za a dinga amfani da shi a hukumance a ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, duk da dai ya yi ƙarin haske akan cewar ba batu ne na ƙabilanci ba, wasu ne dai masu son Tada zaune tsaye suke batu akan ƙabilanci, a'a, batu ne na harshe wanda za a dinga yi domin ciyar da ƙasar gaba, kamar yadda dai tun a baya 'yan gwagwarmaya da dama sun yi ƙarin haske akan irin wannan al'amari da yake kaiwa yake komowa tun bayan zaɓen harshen Hausan a matsayin harshe da za a dinga amfani da shi a hukumance. Ko a cikin wannan tasha ta mai albarka, idan ba za ku manta ba, dan uwa ɗan gwagwarmaya Muhammad Ataka ya yi gwagwarmaya tare da bayani da tsokaci da dama kan wannan batu. Haka zalika shi ma dai Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka tare da ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Malam Hassan Kadiri, shi ma dai ya yi batutuwa da dama da shauran 'yan gwagwarmaya kan wannan batu, domin ƙoƙari ake yi sai an haɗa mutanen jamhuriyar Nijar wajen rikicin ƙabilanci wanda tun a fari ba a san su da shi ba, amma a yanzu haka dai ake ƙoƙarin haɗawa tare da gamewa domin ganin an tada zaune tsaye, duk da dai ana cikin wani yaƙi na tabbatar da sabuwar jamhuriyar Nijar. Hakan Turawa na so su yi amfani da wannan al'amari domin tada zaune da tsaye da kuma cimma muradansu. Sun yi kira dai da dama akan a kula a yi hattara cikin shirin filin mu lura mu gane, cikin shirin filin tokaji, cikin shirin Afirka mu farka. Duk dai al'amura dai an yi kira da dama akan wannan batu. To muna fata dai za mu ƙara lura, za mu gane, za kuma mu fahimci inda aka dosa, don bayan da mai magana da yawun gwamnatin jamhuriyar Nijar ɗin ya fito yi wannan ƙarin haske, to Allah ya sa za mu hankalta. Da wannan dai masu sauraro, za mu so mu ji kwamen ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Sannan za mu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.